أتى أمر الله فلا تستعجلوه، سبحانه وتعالى عما يشركون.
Kowa ya san Yahudawa su suka zalunci Iran. Kai ne ka ɗinka babban riga ka sa a jikinka, sai ka ce ka haramta ɗinka kowa ɗinka babban riga ya sa a jikinsa. Adalci ne wannan? Iran, ƙasar Yahudu ta mallaki makamin nukiliya. A ƙasashen musulmi kaf, Pakistan ce kaɗai take da nukiliya. Ta kaɗai take da nukiliya. Duk ƙasashen musulmin nan sama da 54, Iran ce, Pakistan ce kaɗai take da nukiliya. Sai suka ce to tunda mu mun mallaka, sai suka ce ba wani wanda ya isa ya mallaki makami a duniya. Akwai adalci a cikin wannan? Tunda kuna da shi, ko ya zama yana da shi, don ana tsoron ka kana tsoro, sai a zauna lafiya. So da aka unsur akaka zaliman aw mazluman, mun tabbatar cewa a wannan fada Iran aka zalunta, mai zaluncin su ne Yahudawa. So da haka muna taimaka musu da addu'a, mu sa su a cikin sallolinmu, a kiyamun lailinmu, a wajen tarurrukanmu da wajen wa'azinmu, mu ta addu'a Allah ya taimaka musu su shafe waccan ƙasa daga doron ƙasa. Sannan akwai kuma dalili na ƙarshe, shine dalilin zamantakewa. Shi wannan zamantakewa da ake a duniya, ko ka ko ka so, ka tashi raba duniya biyu zaka raba ta, duniyar kafirai da duniyar musulmi. To ko ka ko ka so, Iran zaka sa ta ne a cikin duniyar musulmi, ba a cikin duniyar kafirai ba. To saboda haka koya za a yi dai, dole mu yi haƙuri, mu goya musu baya, mu yi musu addu'a, mu taimaka musu, Allah ba su nasara akan Yahudu. Allah kuma ya taimaki musulunci da musulmi, Allah ya kaskanta kafirci da kafirai, Allah ya taimaki wanda aka zalunta akan wanda ya zalunce shi, Allah ya kawo duniya zaman lafiya. Masu kera makaman mugunta suke son su afkawa al'ummar duniya a kashe jama'a, Allah kai ya ba su sa'a, Allah kai ya ba wa Yahudu sa'a akan al'umma ko a ina suke. Allah muna roƙon sa afuwarsa. Kuma wannan bishara ce can ƙarshen ƙarshen duniya, lokacin da Mahadi zai bayyana, Annabi Isa zai bayyana, za a yi faɗan ƙarshe kuma da Yahudu za a yi. Daga Yahudu za a yi, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba Yahude saboda wutar da za a dinga yi masa, za su shiga bayan bishiya su koya. Bishiya za ta ce zo nan ga ba Yahude, zo ka kashe shi a bayan. Bishiya ɗaya ce, wata bishiya da Yahudan suna ta shuka ta yanzu, ita kaɗai ce za ta ɓoye ba Yahude. Lokacin da wani ana faɗa lokacin a tsakanin Misra ne da Yahudu, sai wani ya gaya wani ba Yahudi wannan ya ce mun yadda annabin ku gaskiya ya faɗa, amma ba ku bane, ba ku bane. Yace saboda ku kuna zina, kuna shan giya, kuna fasadi, kuna kaɗe-kaɗe da rairayi, kun ƙi bin shari'ar Allah, kun ƙi bin dokan Allah. Da haka mun san irin ku za mu gama da ku cikin sauƙi, saboda kowa ba ku ba abin da annabin ku ya ce ba. To zara muna son taimakon Allah, mu yi me? Mu riƙe tauhidi, mu riƙe sunna, mu haɗa kai, mu yi ƙarfi, mu so juna saboda Allah, mu ƙi maƙiyan Allah saboda Allah, mu haɗa kanmu mai ƙarfi guri guda, mu rage sabo da laifuffuka, mu tuba zuwa ga Allah, mu gyara halayenmu. Allah ka taimake mu baki ɗaya. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta.
ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون.